Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Yanzu Allah ya bani wacce za ta iya zama da ni ko da ina ɗauke da cutar ƙanjamau ko kansa, in ji Adam A. Zango. Kwanakin nan jarumi Adam A. Zango ya bayyana hotunan wata kyakkyawar budurwa da ya shaida wa duniya ita yake nema da aure. Tabbas jarumin gwani ne a soyayya musamman a cikin fina-finansa, amma wannan karan ya nuna mana ƙwarewar tasa a zahiri inda ya zama Shah Rukh Khan, ta yadda sai da duniya ta gamsu ya tsunduma tsundum cikin kogin soyayya. A tarihin jarumin wannan shine karo na farko da ya bayyana soyayyarsa a kafafen sadarwa kafin aure, wanda ko aure-auren da ya ma a baya mafi yawanci sai dai a ji labarin bayan an ɗaura. Tun bayan aurensa na fara da aka yi gagarumin biki na gani na faɗa. To a wannan karan jarumin ya bayyana soyayyarsa tun kafin a kai ga sa rana, wanda kowane dare a shafinsa sai ya wallafa hoton Safiya, wadda ake kira da Sofi, gami da yi mata kalamai na soyayya. Wannan ya nuna cewa yadda yake matuƙar so da ƙaunar wannan sabuwar masoyiya tasa, akwai yiwuwar bikin nata ma zai zo da shagali na ban mamaki matuƙa. Sai dai, a kalaman da jarumin ke yi idan kai wa kalaman duban tsanaki zaka fahimci kamar yana kokawa da halayen abokanan zamansa na baya, inda yake nunawa sai yanzu ne ya dace da matar da ta dace da shi. Musamman a jawabinsa na jiya, inda ya dogon rubutu da turanci wanda duk rubutun akan yadda zaka zauna da masoyinka ne, ka yi masa uzuri matuƙar kana son sa, dan ɗan adam yana da kurakurai kuma yana da daidai. Inda a ƙarshen jawabin nasa ya rubuta da Hausa cewa, na daɗe ina addu'a Allah ya bani mace ta gari wadda zan yi alfahari da ita duniya da lahira, wadda zan nuna wa duniya irin san da nake mata, kamar yadda waɗanda suka yi sa'ar mata na gari suke nuna wa duniya. Yanzu Allah ya bani wacce za ta iya zama da ni ko da ina ɗauke da cutar kansa ko ƙanjamau. Har yanzu dai jarumin na ta shan suka daga mabiyansa da sauran 'yan kallo, inda wasu ke zargin sa da mai aure saki, inda wasu kuma suke masa uzurin cewa rashin dace ne, kuma shi aure abu ne mai rai. Duk sanda kake wa mace 'yan rabuwa ta zo sai an rabu, kuma dai mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Muna fata wannan ta zama abokiyar zama mutuka raba, ya kuma sanya albarka a auren, ya dawo da zaman lafiya a cikin zaman nasu. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.